فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Ta'ala, mai kowa mai komai, mai rahama mai jin kai, wanda ya albarkace mu da ganin wannan safiya, safiyar Asabar ko? Yau nawa ga wata? 25 ga watan Ramadan. Ha, wata ya tafi, wata ya ƙare. Da mu Larabawa ne sai mu ta kuka Ramadan zai wuce. Mu ko yanzu nan wasu ma daɗi suke ji zai wuce. Murna ake Ramadan zai wuce. Yanzu ke tsakani da Allah, yadda kike ci kina ƙoshi a watan nan na Ramadan, in an sha ruwa kina ci ki ƙoshi haka nan lokacin da ba Ramadan? Yanda ake ɗan kawo miki maƙulashe, ɗan kayan marmari daga waje, in ba Ramadan ana kawo shi? Haba bayan Allah, ai ya kamata yanzu ku duba, sai mutum ya wuni bai ci komai ba, amma bai jin wata matsiya ce yunwa. Allah ya ɗauke, ba a jin yunwa, ba a jin kishi, kuma ana aiki ba a fasa yi ba. A yi sakola, a yi girki, a yi wane ne, a kai ta a dawo, amma duk ba a fasa ba. Amma duk abin nan ana samun albarka da rahama a cikin jiki, kuma jiki ya fi lafiya in ana azumi. Mutane ba su ganewa. Jiki ya fi lafiya kalau idan ana azumi. Yanzu yaushe rabanki da cikin ki ya kumbure, ki ta tusa fu, yaushe rabo? Duk waɗannan abubuwa babu su. Ya kamata duk a gane, ya kamata mutane su gane. Sannan ga ibada da kike yi. Yanzu idan Ramadan ya wuce, wata ba ta ƙara yin raka'a huɗu cikin dare, ba ta ƙara yi. Amma yanzu kullum sai an yi raka'a 10 da ita, a yi wuturi na 11, ko a yi raka'a 12 da ita, a yi wuturi na 13. Haka ya danganta da yadda malamin yake tarawihi da kuma inda kuke bin tarawihi. Kai wata ko ita kaɗai za ta yi ƙiyamu Ramadana, za ta iya yin raka'a 10, sallama biyar, sannan ta yi wuturi, ta kulle, ta yi addu'o'i. Yanzu jama'a, cikin irin wannan rahama, watan da ba Ramadan ba duk ba a samu wannan rahama. To yanzu akwai ƙalubale a waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe, wanda yau gashi an raba biyu, an yi rabi. Yau in an kai azumin an yi rabi, rabin kwanaki 10 na ƙarshe da ake samun Lailatul Qadar, da Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadar. Lalle mun saukar da wannan Qur'ani a cikin Lailatul Qadar, a wannan dare mai daraja. Sunan daren kenan Lailatul Qadar, daren daraja. Allah ya ce wa ma adraka ma Lailatul Qadar, me ya sanar da kai abin da ake kira daren daraja? Sai Allah da kanshi ya ba da amsa, ya ce lailatul qadari khairun min alfi shahar. Daren daraja ya fi wata 1000 wanda ba shi ba, wata 1000 wanda ba shi ba. Bari ku san muhimmancin abin da Allah ke faɗi. Yana cewa idan kika yi ibada cikin wannan dare, kika dace da daren shine, kin yi karatun Ƙur'ani cikin daren, kin yi sallolin nafila, kin sadar da zumunci, kin yi sadaka, kin yi kaza, kin yi kaza, duk ayyukan alheri, Allah zai baki ladan kowanne wanda kika yi, wanda in wanda bai samu wannan daren ba, shi sanda daren ya zo yana bacci. Akwai wata sanda daren zai zo tana bacci, ba ta da rabon samun wannan abu. Sai shi ɗan ya ta mata fifita, sai ta yi bacci. Sai daren ya sha can, ya tsala, ya kusa ƙarewa, sannan sai ta tashi. Sannan za ta tashi kuma ba wani aikin ibada za ta yi ba. Ta zagaya bayi, shaidan ya sa mata atini. Kahin ta hito an fara kiran sallah. Ya salam, ba ta da rabon samu wani abu. To wanda ya samu yin aiki cikin daren, Allah zai ba shi ladan wanda ya yi ibada irin tashi ta shekara 83. Aikin dare ɗaya Allah zai baki ladar da sai mutum ya yi shekara 83 sannan ya yi kusa da ladar da za ki samu, ba zai kai ga wanda kika samu ba. Kin ibada ki iya kaɗan, kin kwanta, kin roƙi Allah, kin kwanta, Allah zai baki ladar da sai wadda ta yi shekara 83 sannan ta kusance ki wajen samun lada, amma ba za ta samu lada wanda yake samu ba. To kenan wannan dare dare ne mai albarka da ake son gani. Malamai suka ce ana samun daren ne tun ran 21 ga wata. In an samu 21 to shi kenan ya wuce. In ba a samu ba, ana samu ran 23, ranar kwanakin dai da ba su da 'yan uwa. Kun ga 21, 23, 25, 27, 29, shikenan.
Tsakanin waɗannan ranakun ake samun daren Lailatul Qadar. To idan ya zo ya wuce, Allah ka samu samun yin ibada cikin wannan daren. Yanzu ko ba komai ai tarawih da yake yi, ai Ubangiji zai ninka miki lada har sai ta kai shekara 83 kina tarawihi baki samu wannan ladan ba. To wannan lada Ubangiji ya tattali wannan dare saboda ya nauyaya ma'auninmu na alheri ranar alkiyama. Da Allah ke cewa fa amma man saqulat mawazinu, amma wanda ma'aunansa suka yi nauyi, an zo aikin ayyuka na lada da na zunubi, sai ayyukan ki na lada suka yi nauyi suka fi na zunubi nauyi, sai Allah ce fa huwa fi ishatin radiya, to kina cikin yardaddan rayuwa, Allah ya yarda da ita. Rayuwa yardadda da ke cikin aljanna, ma'ana kina cikin aljanna. A cikin aljanna rayuwa ce da Allah ya yarda da ita. Duk wanda ya shiga cikin aljanna shi ba zai fita ba, ba za a fitar da shi ba, ba zai mutu ba, ba zai tsufa ba, ba zai ciwo ba, ba zai tamowa ba, ba zai ji yunwa ba, ba zai yi huntunci ba, ba zai tsiraici kai. Aljanna kenan. To kun ga rayuwa ce yardaddar rayuwa. Fa huwa fi ishatin radiya, yana cikin yardaddar rayuwa. Amma idan mutum yayi sakaci, yayi kuskure, baya aikin ibada, ba ruwan shi da bin ƙa'idojin addini a duniya, to shine Allah ke cewa wa amma man khaffat mawazinuhu, amma wanda ma'aunansa na alheri sai suka ƙi nauyi, suka shahal, ana ɗorawa suka shahal, suka yi ƙasa, ma'aunansa na zunubi suka sama, ma'aunansa na zunubi suka yi ƙasa, sun janye nauyin ma'aunan lada, ma'aunan zunubi sun fi ma'aunan lada nauyi. To wannan fa ummuhu hawiya, shi kan uwarsa hawiya. Yanzu an canza mar uwa. Ke mace da mamaki da ke duniya kin santa, yanzu an canza. Yanzu ba mamaki ba ce, yanzu mamaki hawiya. Wataƙila za ki ce hawiya ai suna akwai daɗi. Sai Allah ya ce wa ma adaraka ma hiya, wa ya sanar da kai me yake ce ma hawiya? Wa ya gaya maki hawiya? Wa ya sanar da ke me hawiya? Sai Allah ya ce narun hamiya, wuta ce mai tsananin zafi. Ranar za a ce ita za ta goya ki, ta goya ta sa zane ta tarbe wuta fa. Yanzu wanda wuta za ta goya ina ji daɗin goyo? Ko da tari ko ba tari ina daɗi? Ko ba a tarbe ki ba ba daɗi, ko an tarbe ki ba daɗi, domin zanen na wuta ne, ita kanta wuta ce, da kayan wuta ake yin komai a ciki. Allah ya kiyashe mu da hawiya. To ya ku bayan Allah, lalle wannan wata akwai albarka a ciki, akwai rahama, akwai tausayi, akwai jin daɗi a cikin wannan wata na Ramadan. Wanda duk ya mutu cikin watan Ramadan muna mai kyakkyawan zato. Duk wanda ya mutu cikin watan Ramadan ɗin nan muna masa kyakkyawan zato in dai yana da imani. Ku duba wannan kiyamu Ramadan da shi kaɗai ba a sa da azumi ba. Annabi ya ce man kama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Duk wanda ya kiyamu Ramadan har aka gama da ke ake yi, ko kuma kina yi a ɗakin ki ke kaɗai, kullum kina yi, ba a taɓa samun kasalar ranar da bake ba. Ba a taɓa har wata ya ƙare. To Ubangiji ya ce gufira lahu ma taqaddama min zambi, an gafarta masa duk abin da ya na zunubansa na shekarun da suka wuce. A ce yanzu shekara ki 50 a duniya, ɗan shekara 50 nan dai ba su da yawa, duk ƙasa da haka ne. Amma wanda suka wuce 50 ba su da yawa nan, amma duk 'yan ƙasa da 50 ne, 35, 30, 40, 35, 30, 40, 25, duk su ne wannan wurin yanzu a zaune. To duk zunuban da kika yi a can baya, Ubangiji ta'ala ya yi deleting ɗinsu, ya sa an yi deleting ɗinsu, duk an share su. Kai ba ma deleting ba, formatting aka yi, ba su sake dawowa, shi kenan sun tafi. Yanzu za ki tsira sabon aiki yanzu, kila ma kin yi aikin da Ubangiji ta'ala zai ce zunubanki ga baki ɗaya na gafarta maki har waɗanda za ki yi. Allah Ubangiji ka datar da mu. Ya ku ƴan uwa bayan Allah, mu so Ramadan a cikin zukatanmu, mu so Ramadan. Yanzu mu muna da wasu yara a masallacinmu. Masallacinmu bai taɓa cikar da yake ba idan Ramadan ya zo. Akwai wani bawan Allah da ke sa ana toya ƙosai gidan shi kwalla guda kullum. Saboda wannan ƙosan ya sa yara har sun hana manya samun sahun gaba. Saboda ƙosan. Da sun ga za a kiran sallah sai su sauri a guje. Da an kira sallah sai su sauri su tsatsare wajen. Saboda gaba ake fara raba ƙosan, daga nan gaba ake farawa. Inda ya tsaya kuma a tsaya nan. To sai ki ga manya duk ga su can baya, amma yara ga su nan gaba.
Aƙalla yaro ya kai 100 wanda zai je a bashi ƙosai. Ban yi zata akwai wani masallaci ba nan garin da ake samun yara irin namu, sai dai in ana raba irin wannan abun a masallacin. To ko ba komi, shi wannan mai sadaka Allah da ya bashi ladar sadaka, sannan kuma ya jawo yara a koya masu sallah. Ko da iyakar wannan sallah suke, tunda bata zama wajibi a kansu ba, ai an amfana da su. Sannan kuma Allah yana kallon zuciyar wanda ya ciyar cikin azumi. Annabin Allah ya ce, ittaqun nara, ku kare wa kanku shiga wuta, walau bi shiqqi tamra, ko da da rabin dabino a tsaga ki ci rabi ki ba wata rabi, kin zaki kare ma kanki shiga wuta. Kenan sadaka cikin watan Ramadan ba ta da kaɗan, ko ya kaɗan hika ya Allah zai kalle ta. Amma dai yanzu karki kawo mana ₦5 nan wurin, karki jina ce ba ta da kaɗan. Me za a da ₦5? Kuma ku haɗu, me za a da ₦5? Ko ₦10 me za a da ita? Da akwai ƙolo yake ko? Akwai ƙolon ₦5 da, yanzu akwai shi? Da akwai na 10, yanzu akwai shi? Babu. Kun ga da ₦5 da ₦10 yanzu an wuce su wajen kashi, sai dai a imajin a haɗa da su da wani abu. Amma dai su kaɗai ke ba yaro ₦10, ko sabuwa ce, me zai da ita? A ba shi ita ƙarƙarƙar sabuwa, ko karya ba a yi ba, sai dai ya ga sha'awa ya riƙe, amma me zai da ita? To kenan yanzu sadaka tana da kaɗan. In kin kawo ₦10, gaskiya kin kawo kaɗan. Sai an haɗa da wata da wata da wata sun kai guda 10 ko guda 5, sannan su ba da ₦50. To sannan a samu dama a kashe su. Allah ya gafarta mana. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah ta'ala, mu yi amfani da abin da muke karantawa a wannan majalisi namu, a wannan makaranta mai albarka, a yi amfani da abin da ake karantarwa. Lokacin da karatu ya ƙare aka rufe wannan karatu, kowa ya zama ya ɗauki izina, ya ɗauki abin da zai riƙa tunawa har wani Ramadan ya dawo. Ga ku yanzu Allah ya sa maku albarka, ga karatu Allah ya sa masa albarka. Akwai yadda za a yi a riƙe duk karatun nan da aka yi tun daga farko har ƙarshe. Ga su 'yan media, ga su sun fara tuttura maku karance-karancen da aka yi da nan, da wanda muke yi a Izala Santa cikin dare, da wanda muke yi a can masallacinmu na Juma'a. Wuri uku muke karatu a kullum. Duk wanda mutum ke so za a iya sa masa, amma na san mace za ta kwaɗaitu a sanya mata karatun da ake yi nasu da ya shahe su. To gashi duk ana sanyawa, 'yan kuɗi kaɗan mutum zai iya badawa a samun dukkan karatun da aka yi tun daga ranar farko har ƙarshe, in dai yana da memory mai inganci. Idan memory ɗinsa yana da inganci, za a iya sanya masa dukkan waɗannan karatuttuka da aka yi a matsayin audio, abinda ba zai gani da ido ba, sai dai ya ji da kunne. A to mutum yake zuwa ya sa a sa mai labari shuni wanda kawai saurarawa kawai yake ji a kunne, sai ki ga mace ta makalkale, ta kwanta ta makalkale, in kana magana ba ta magana, tana can ashe wani abu ta sa a kunne, waya ce aka sa aka danne, ana ta karanta mata banza wofi, da aka yi kaza sai aka yi kaza, sai ki ji ana cap, sai ki ji kawai mace wai ita kaɗai ta fashe da dariya, ta zama ƴan mahaukaciya mahaukaciya haka. Wallahi waɗansu ƴan matasan nan ko mijinsu ya zo yana magana, ai ba mata jin abin da yake faɗi, kunnen tana can ta danne da waya. Sai ya yi tsaki, ta ya yi tsaki, sai ta ce wai me kace? Ba ta san abin da ya ce ba. Wancan abin da take saurare shi take saurare, shi kaɗai take saurare. To balantana ayoyin Allah ta'ala da ake karantawa da bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yadda Ubangiji ta'ala zai sauƙaƙe maki shiga aljanna cikin sauƙi, da yadda hanyar wuta take, yadda ake binta, yadda ake binta don ki kauce mata, hanyar shiga aljanna yadda ake shiga don ki shiga hanyar ki samu kaiwa tudun mun tsira. An karantar da ke aljanna da wuta, an karantar da ke tsakanin aljanna da wuta akwai a Araf, wanda aka samu wannan sura da muke karatu, Suratul Araf. Wani tozo ne aka yi, wani kadarko ne aka yi tsakanin aljanna, nan ga aljanna nan ga wuta. Waɗanda ba su samu aikin shiga aljanna ba suna bisa a Araf, su ba 'yan wuta ba, su ba 'yan aljanna ba, saboda da aka gwada aikinsu nauyinsa ɗaya, buhunan aikin ta na zunubi nauyinsa ɗaya da buhunan aikin ta na lada. Sai a ce to yanzu ina za ka kai ta? Ba inda za ka kai ki, sai a sa ki bisa wannan tudun ki zauna.
In kin karkata kin hangi yan wuta da shan azaba, sai ki ji baƙin ciki. In kin karkata kin ga aljanna cikin ni'ima, sai ki ji ina ma a ce kina can. Haka za a bar su hawan na wuri illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. An ce daga baya Allah zai ce a sa su aljanna, ya yi masa rahama a sa su aljanna. To mu dai Allah in za ka samu aljanna ko a arafin ma dai aka tsaye da mu, sannan mu shiga aljanna. Amma dai muna son mu shiga karin hwari, muna son tun tashin hwari Allah ka sa mu ciki. Don haka kullum kada karatu ya zama ado, kada karatu ya zama ado. Ai mu da mu ake zuwa tafsiri kullum har wata ya ƙare, ce ka amma dai wancan kun more. To ai ba shine morewar ba. Shin kina aiki da abin da kika ji? In kin je kina tsayawa ki ji me ake cewa, sannan yana maki amfani ko baya yi, shine morewa idan yana maki amfani. Ne kan na ji kaza kuma yayi daidai da laifin da nake, kuma insha Allahu na bari. To wannan shine cin riba ki a cikin karatu. Amfanin ilimi aiki da shi, haka dai mutane suka ce. To yan uwa, za mu ɗora akan inda muka kwana jiya. Jiya mun kwana aya nawa?
87.
Ai ba ma jiya bane.
Shekaran jiya.
Shekaran jiya aya 88 ko?
Da bakwai.
87, yau za a karanta 88. Na'am, to bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا.
Na'am.
قال أولو كنا كارهين.
Allah ya sa ba ku manta da maudu'in da muke ciki ba. Sanda muka tashi, mun tashi akan labarin Annabi Shu'aibu da mutanensa. Annabi Shu'aibu annabin Allah ne, dattijon albarka. Yana da kyawun sura, yana da kyan gani, yana da kyau. Amma ga mutanensa, Allah ya bashi mutane kuma masu fasaha, zakakuran mutane, 'yan kasuwa masu wayo. Kun san 'yan kasuwa sun yi kowa wayo.
Malam, na yi tsallaken ɗaya.
Kin yi tsallake? To koma ki ɗauko.
وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين.
To sai mu haɗa da wadda kika karanta mu fassara ga baki ɗaya. Dama Ubangiji Ta'ala yana yi wa mutanen Annabi Shu'aibu kashedi. Cikinsu akwai 'yan kasuwa, cikinsu akwai ƙattun gari waɗanda su ba su aikin kasuwanci komi, ba su komi illa abin da suke yi. In ɗan kasuwa ya je ya sayo kaya, ya zo zai kai kasuwa ya saida, su je su tarbe hanya su ƙwace. Sun zama 'yan mi kenan? Sun zama 'yan fashi. Kun ga tun zamanin Annabi Shu'aibu akwai 'yan fashi. To waɗannan su ne ƙattun gari marasa amfani. Shi yasa a garuruwan mu ba mu san ana ganin ƙattun gari. A ce ƙato ya girma matashi bai da sana'a yi, ba a san sana'a shi ba. Sannan da damana bai cika son ma ya je gona ya noma ba. Sannan baya lebaranci, baya zinari, amma kuma ga su mulmul da shi ke jikin shi fes fes. Dan Allah wannan bai da tuhuma? Kai ba ka kasuwanci, ba ka aikin da mutane ke suna samun kuɗi, ba sai inda kake aiki ba, ba sai inda kake, amma ga ka kana ci, kana sha, kana wandaƙa, muna ganin jikinka fes bulbul da kai. Anya ba za mu tuhume ka ba? Ya kamata a tuhume irin waɗannan mutane. Ya kamata magaji ya sa a kira da wane da wane ne, kai muna son ku zo ku gaya mana hanyar ina kuke bi kuna samun kuɗi. Ya kamata, don yanzu mutane kawai sai a samu mutum ido kawai shikenan, ba a ce mar komi, bai aikin komi, bai saye, bai sayarwa, bai kasuwanci, bai aikin lebaranci, bai komi wai, amma kuma ga da kuɗi yana kashi. Ina ya same su? Wallahi da an rage barayi, da an rage barayi. To waɗansu suna nan iyaka su sa ido ga abin da ka samu su bi su ɗauki. Sai mace ta hito ta jawo ɗakin ta ta kulle da kwaɗo, sai matashi ƙato dama ya san yana shiga gidan. Dama galibi duk ɗan amana ne suke yin sata. Ya an san yana shiga gidan, sai ya shiga ya sauri, tun da ya iya buɗe kwaɗo nan da na yi wakal wakal ya buɗe shi. Wani ma zamba ce ake cikin aminci, yana nan da mabuɗinki. Kin sai kwaɗo mai mabuɗi huɗu, ya yi ƙoƙari ya zanzara guda, kin ce ya ɓace, shi ko yana nan da shi.
Sai kin fita, ya san kin fita, sai je ya buɗe ɗakin ya ɗibi abin da yake so ya dawo ya kulle yadda kika kulle. Ba za ki gane ba yau an ɗiba, gobe ma ba za ki gane ba sai jibi. Sai ke ta tunanin to waya aka yi, ni fa na ga ɗaki na a kulle ko da yaushe, amma na ga ban ga kaza ba, ban ga kaza ba. To shi katon Allah yana nan, baya noma, baya ciran haki, bai kasuwanci, bai zinari, bai komai, amma kuma daɗi yake so ya ji. To duk irinsu ya kamata a tuhume su. Irin waɗannan ne suka dawo zamanin Annabi Shu'aibu suna fashi da makami, sai su tarbe hanya. Su tarbe hanya idan ɗan kasuwa zai wuce, su tarbe su anshe kuɗin, ko kuma in ya sayo kaya su tarbe su ƙwace kayan. Allah ya ce masu wala taqa'udu bi kulli siratin, kada ku zauna kowace gefen hanya da kulakenku. Can da da kulki ake yi, da sanduna, da gorori, da itace ake tarban mutum ya ga mahaukaciyar sanda, dole ki ba da kayan da an ce ba da ake jikinki na rawa za ki ba da. To yanzu kuma, yanzu da me ake yi? Yanzu da bindiga ake yi. Bindiga sarawar jiki, da mutum ya ganta an taka sai jikin shi ya kama rawa. Da an ce a jajjakan na sai ya ji. Yanzu ma kun san abin da suke yi? Wai akwai wani wanda ake ce ma, jiya ake gaya man sunan shi, Suleimani, kun san shi? Wai wani ɗan ta'adda ne, yaro ne matashi. Ko figa yake, wani suna ake mashi na daban, ko bisu, na ban san sunan ba. Amma jiya wani yake gaya man ɗan wajen wajajen, ɗan nan wajajen ne yammacin garinmu, cikin garuruwan da ke nan yamma da mu. To da ya ganka sai ce kai, kai sacin kanka, kai sacin kanka. Wai mutum kawai ya sa hannu aljihu da kanshi ya ɗauko abin da yake da shi, ka miƙa mashi, shi kenan ka wuce. Da wayarka da kuɗinka kai za ka ɗauka da kanka ka bashi, da kanka za ka ɗauka ka bashi, shi kenan ya ansa ya wuce. Kuma yaro ne matashi. To ire-iren kin ji irin waɗancan mutanen ne da Allah ta'ala yake cewa kada ku zauna a bisa hanyoyi tur'iduna, kuna tsoratar da mutane, kuna anshe masu kaya. To kada ku yi haka. Ana yi ma mutanen Annabi Shu'aibu wa'azi. Allah ya ce wa in kana ɗa'ifatun minkum, idan waɗansu ɓangaren mutane daga cikin ku amanu, suka yi imani billazi ursiltu bihi, in ji Annabi Shu'aibu ya ce in sun yi imani da abin da aka aiko ni da shi, wa ɗa'ifatun lam yu'minu, da waɗansu mutanen da ba su yi imani da shi ba, to fasbiru, su waɗanda suka yi imani su yi haƙuri, ai intaziru hatta ya hukuma Allahu, har Ubangiji ya yi hukunci tsakaninmu da waɗanda ba su jin dawo nan. An ce su dawo sun ƙi dawowa, an ce su bari sun ƙi bari. To Annabi Shu'aibu ya ce to ku yi haƙuri, ku waɗanda kuka yadda ku yi haƙuri hatta ya hukuma Allahu bainana wa bainahum wa bainakum, har Allah ya hukunci tsakanin mu da ku, mu da muka ce a bi hanyar gaskiya, da ku da kuka ce a zo a bi hanyar ƙarya, hanyar anshe kayan mutane. Wai mutum ya zauna shi ba zai sana'a komai ba, shi bai iya noma, bai iya kasuwanci, bai iya komai, sassaƙe katon Allah kuma lafiyar shi lau. Duk wanda mijinta yake haka, wallahi su zauna. Wai kai wani ka baka yin kaza, baka yin kaza, bayan, amma na ga kullum sai mun ci mun koshi, wai na ke samun kuɗi. To wata tana gudun ka ta haka, a ce to gidan ubanki nake samu. A zai iya faɗin haka saboda bai san gaskiya. Yanzu yan wato ni zaki daina mawayo, sata nake, sai ita shi ce miki sata nake, kuma ko da ita yake yi ai gatse zai maki ta sata nake. To daga nan baki da sauran bakin magana. Amma shin daidai ne a ce an ga mutum a haka? Daidai ne mutum ya zauna irin haka? Bai sayi, bai sayarwa, bai aikin lebaranci, bai aikin komai wanda ake samun kuɗi, amma a riƙa ganin shi da takardun kuɗi, kila ma har sababbi. Ba za a tuhume shi ba? Ya kamata a tuhume shi a san inda yake. Shi musulunci bai son sokanci kuma bai son ragganci. Ka zauna haka kawai zalalo baka aikin komi, kuma ga kanan kai kamar rago-rago, amma wai kuma so kake ka ji daɗi cikin jama'a. Fi sabilillahi, wannan abin yana da abin ban mamaki. Ubangiji ta'ala yake cewa Allah zai yi hukunci tsakanin Annabi Shu'aibu da wanda suka yi imani da wanda ba su yi ba, zai yi hukunci wa huwa khairul hakimin. Ubangiji ta'ala shine mafificin masu yin hukunci, yafi kowa iya hukunci. To lokacin da Annabi Shu'aibu yake waɗin wannan magana, manya-manyan mutanensa suna nan. An ce mashi Kada an ce masu kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. Yana daga ciki kada ku rinka tarbe hanya, kada ku rinka karkatar da ma'auni wajen sayarwa. Kar ku rinka sa ƙaramar tiya wajen saidawa, kar ku rinka sa kamfaceciyar tiya wajen sayi. Duk an hana su haka. Kada ku cire ba, kada ku rinka ba da bashi ana ba ku ƙari. Tana da kuɗi hajiya, sai ta ba da 10,000, in sati ya ba ta 11,000. To ina aka samu 1,000? Kuma dole ne sai an bata 11,000 nan. In kuɗin sun kai sati uku, 11,000 sau uku, za a maida mata da 33,000. To haramun ne ga ƙa'idar musulunci, in kina yi ki tuba ki bari. Amma ana kasuwanci, mutum ya ba da kuɗi a kasuwanci kuma a bashi riba. Amma ya ake yi? Sai ki je ki samu malamai ki tambaye su, ya ake yi kuɗin da nake da su in ba da a kasuwanci ni in samu, wanda ya kasuwanci ya samu. Musulunci ya yarda da haka, amma kuma bai yarda da ki ba da kuɗi 100,000 a ce in za a maida maki, a maida maki da 110,000. Bai yarda ba. Kenan ko an faɗi, ko an tashi, ko an ci riba, ko ba a ci ba, sai an baki wannan 10,000. Shi yasa muke gaya maku ‘yan uwa, musamman dai ku mata, iyayen al'umma, daga gare ku ake ganin halayen kirki. Idan kun gyaru, ‘ya'yanku duk sun gyaru. Idan kun ɓaci, ‘ya'yanku sun ɓaci. Ba kirari ake muku ba, ana an ba ku ba gida? Ko ba haka ake ce muku ba? To in kun yawa, wai gida ya ɓaci, ina lahiya? Abinda kullum ana son a ƙaru, amma su an ce wai in kun yi yawa gidan ya ɓaci. Wasu na ganin ba a zaunawa lafiya, sai an riƙa samun wance ta ce kaza, wancan eh, wance fa ai tsinan naci. To kun ga gida ya ɓaci kenan, an kai ga haka. To lalle ku ji tsoron Allah ta'ala wajen sha'anin kasuwanci. Cikin ku akwai 'yan kasuwa, kamar yadda mutanen Annabi Shu'aibu ake karantar da su saboda zaman su 'yan kasuwa. Akwai 'yan kasuwa a cikin ku, su daina ba da 100,000 in an ci sati a kawo masu 110,000. Za a ba wata, ita Kano take zuwa, to ki zo ki anshi 100,000 ta ashe ku ce a dai ban 200, a 200 za ta kawo 20,000, 20,000. To shi yasa muke ce maku akwai wani muguwar ɗabi'a da kuma kuke yi, waɗanda suka gana wasu zama wani abu, sai su amso kaya wurin wasu, sai su saida da arha, da sun ɗaga da arha kuma sai a sai. Kila ma har da wadda aka amso wurin ta, in ta ji arha za ta koma ta bi ta hanya wata ta ce a sau man kaya. An sau kayan nan naira 10,000 za a saida, sai aka ce in na samu mai 7,000 zan saida. Ta faɗi nawa? Ta faɗi 3,000. Wai kuma fa wancan kayan da ta sau a 7,000 an sa mata riba, an sa mata riba kilan ta 1,000, kilan ta 2,000 ma, domin ana iya sa riba 2,000 a kayan 10,000, ko ba iya har 3,000 ana iya sawa. To ita kuma yanzu ta ce tana son kuɗi, ba tunda ita wancan kaya ta bata tana son kuɗi, sai ta je ta gwambalar da su, ta sarayar da su, sai ta faɗi 3,000.